Amfanin ruwan dogon yaro tare da zogale. Ɗan taƙaitaccen bayani akan amfanin waɗannan tsirrai masu albarka. Idan mutum yana fama da chronic ciwon kai, ma'ana ciwon kai mai tsanani wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a samu iccen da ake cewa dogon yaro, wato turare kenan, a tafasa shi tare da ganyen zogale. In za a dafa maganin, yawan su ya zama yawa ɗaya. In an tace, wato in an dafa a tace. Dogon yaro ba shi da ɗaci, zogale ma ba ɗaci ne da shi ba, sai dai irin ɗanɗanonsa. Sabida haka idan ka sa a baki ka ji ya yi ƙarfi sosai, in ka san baka ci abinci ba, to ka ci abinci kafin ka sha maganin, ko kuma ka ƙara masa ruwa don ya rage ƙarfi, sai mutum ya sha. Insha Allahu yana maganin ciwon kai mai tsanani, ko da irin wanda hawan jini yake haddasawa, ko ciwon kai irin wanda zazzaɓi yake haddasawa da makamantan haka. Sannan wannan magani yana kawar da wato matsala ta sanyi wanda yake kama kan mutum, kamar sanyi na mura da makamantan haka. Sannan kuma in mutum yana yawan shan wannan magani akai-akai, yana ƙara wa mutum kaifin ƙwaƙwalwa cikin ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.